أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، ولا منجا منك إلا إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. صدق الله العلي العظيم. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya. Allah Ta'ala a wannan aya ɗin yana magana akan ni'ima da baiwa da ya yi mana bayan faɗakarwa da lurarwa da ya yi mana zuwa ga asalin halittanmu da zuwanmu wannan duniya ɗin, inda yake bayyana mana cewa ya halicce mu ne a wannan duniya, an haife mu, an fitar da mu daga cikkunan mahaifanmu a ba mu san komai ba. To babu wani abu da muka sani a rayuwa. Amma bayan nan sai mana wata baiwa da luɗufi na bamu hanyoyin sani waɗanda da su ne ɗan adam yake samun bunƙasa da ci gaba a rayuwar shi. Sai ya bamu gani da kuma ya bamu ji da gani da kuma hankali domin mu gode masa, wanda waɗannan hanyoyi na ji da gani da hankali babu shakka zai tabbata a nan gaba idan muka shiga bincikenmu ɗaya bayan ɗaya cewa suna cikin hanyoyi na sani. A zaune-zaunenmu da suka gabata a cikin wannan bahasi na muƙaddima, wannan muna gabatarwa ne kamun mu shiga cikin bahasi domin mai kallonmu ya fahimci wannan bahasin me ya ƙunsa kuma ina ya dosa, wanda zai ba shi daman gane mahimmancin shi wannan bahasi ɗin a rayuwar shi ta yau da gobe da kuma imani ne da Allah da kuma makoman shi a gobe kiyama. Wanda muka ce wannan bahasi ɗin yana ƙoƙari ne ya bayyana mana mahanga da tunani da gini da tubali da asasi na addinin musulunci. Za ka iya cewa addinin musulunci ya ginu ne akan asasin waɗannan abubuwa guda shida da muke ƙoƙarin shiga bahasinsu da bayyanar da su ga mai kallonmu, domin ya zan imanin shi da Allah ya ƙarfafu, sannan rayuwar shi ta duniya ta yau da gobe ya zan yana da wato yana farke, yana lura, yana mu'amala da wannan duniya ɗin da abin da yake cikinta akan asasin fahimta da sani, ba akan asasin jahilci ko shakka ko ina gani ba ko ina zato ba. Domin inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, zato ina gani ina tsammani ba zai taɓa maida abin da ba haƙiƙa ba haƙiƙa. Kenan ɗan adam yana da buƙatuwa zuwa ga ya san wannan addini ɗin kamar yanda yake da koyarwansa kamar yanda ta zo, sani wanda zai ba shi daman ƙarfafan imanin shi, wanda hari na 'yan mamaya na tunani da shibuhohi, ruɗani na masu ruɗani ba zai iya same ba ya bar wannan addinin nashi ba, ko kuma mai ko ya yi saku-saku ko ya samu raunin imani a matafiyar shi ta addini ba. Inda muka ce waɗannan abubuwa guda shida suna da alaƙa da bahasin farko wanda dukkan komai.
Bincike na ilimi yana farawa ne daga wannan wato gini ɗin, wannan asali ɗin, wannan tushen, wato shine sani. Matakin farko kamun komai ana magana, ana bincike ne akan sani. Sai in sani ya tabbata da kuma kiman wannan sani ɗin da darajar shi, abin da na sani da gaske haka yake, abin da na sani yaya zai iya bayyana man haƙiƙa, wannan hanyar da nake da ita ta sani za ta bayyana man wani abu da ban sani ba kamar yanda yake, ba daɗi ba ƙari. Ta yanda in na san shi kamar yanda yake ba daɗi ba ƙari, zai bani daman me ɗaukan mataki a kan shi da kuma mai aikata shi akan asasin sani, ba kan asasin shakka ko kokonto ko jahilci ba. Kaga kenan wannan hanya ta farko, hanyar sani, ita ce tushe ta bincikenmu. Daga nan gurin kuma muka ce za mu yi bincike na biyu akan samuwan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sifofin da Allah ta'ala yake da shi, na zaman shi mai rahama, na zaman shi mai jinƙai, na zaman shi razzaq mai arziki, na zaman shi mai yin halitta, an lura, na zaman shi mai kashewa, mai rayawa, mai tausayi, mai jin ƙai, da abin da ya kama da wannan na sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ta ya za mu yi mu iya tabbatar da wannan akan asasi da dalilai na hankali kamun mu zo bahasi kan ruwayoyi. Sai bahasinmu na uku muka ce yana da alaƙa ne da wa ɗan adam, mutum. Wane ne mutum? Menene abubuwan da ɗan adam ya yi tarayya da shi da dabbobi da tsirrai? Ina ɗan adam ya bambanta da dabbobi da tsirrai? Wanda zai tabbata bambancin mutum da dabba a hankali ne da tunani da Allah ta'ala ya bashi shi. Wa illa dabba tana ci tana sha, mutum yana ci yana sha. Tsirrai ma suna ci suna sha ta ɓangaren ruwa da rana, hasken rana, haka ma suna girma kamar yadda ɗan adam yake girma, ba sa tunani. An lura? To wannan shine bahasi na nawa? Na biyu. Na uku da za mu tattauna, wanda zai bayyana mana ginin musulunci da mahanga da tunani na musulunci ya yake. Wanda muka ce kuma dukkan waɗannan binciken guda shida sun ginu ne akan mutum, suna kewayawa ne akan mutum, suna ma ɗan adam hidima ne. Wanda muka ce ɗan adam yana da janibi biyu na rayuwa, gangar jiki da ruhi. Menene zai lamunce mashi sa'ada, arziki a rayuwar shi ta duniya da ta lahira? Daga nan bahasi na huɗu ya zo, shine bahasin kyawawan ɗabi'u. Menene kyawawan ɗabi'u? Menene ma'aunin kyawawan ɗabi'u? Kyawawan ɗabi'u shin suna da alaƙa ne da son raina, ko kuma abun da ƙabilan mu ta taru ta yadda da shi ta ce waɗannan kyawawan ɗabi'u ne, su ne kyawawan, ƙabilan mu ba ta yadda da kyawawa ba ne, ba kyawawa ba ne, munana su ne abun da aka bani umarni a addini na, ko kuma in ji mahaifina ko in ji shugabana a wata ma'aikata shine mummuna? Ko la, abu kyawawan ɗabi'u kyawawa ne ko ba da so na ba, ko ba da son ka ba, ko ba da mu taru mu ce kyawawa ba ne a ofis ɗinmu ba, ko ma'aikatanmu ba, ko al'ummanmu ba, sannan ko ba da wani ya ba mu umarni ba, haka ma munana. Wanda muka ce za mu zo shine bahasinmu na huɗu. Bahasi na biyar kuma shine mi haƙƙi. Muka ce menene haƙƙi? Wa yake da iko ne ya sa ma ɗan adam doka da haƙƙi a bayan ƙasa? Muka ce akwai makarantu guda biyu. Akwai makaranta tawa ta humanism, wanda su sun tafi akan cewa mai ɗan adam shine mihiwari, wato shi ke da haƙƙi ya sa ma kai ne mai doka, shi ke da haƙƙi ya tsara ma kanshi tattalin arziki, shi ke da haƙƙi ya tsara ma kanshi dokokin ƙasa da ƙasa, dokokin jiha, dokokin mutum da 'yan uwan shi, da abin da ya kama da wannan. Ɗan adam ne yake da haƙƙi a taru su taru su tsara ma kansu yadda suke so su rayu. Shi yasa zai zama na cewa riba za ta zama mai halas, saboda hanya ce ta mai samun kuɗi, hanya ce ta samun mai arziki, hanya ce ta samun mai iko, hanya ce ta samun wato a ɗaukaka, hanya ce ta samun matsayi da nuna isa. Saboda haka idan dai zaka iya samun ƙarfi, zaka iya samun iko, to zaka duk hanyar da za ta baka ƙarfi da iko ka mamaye wani, ka fi ƙarfin wani, ya zan wani bai iya mamaye ka ko ya fi ƙarfinka, ta inganta ko da ko ta riba ce. An lura? Muka ce to waɗannan dokokin wa yake da haƙƙi ya sama ɗan adam su? Shin mutum ne yake da haƙƙi ya sama kanshi waɗannan dokokin kamar yadda Turawa suka tafi a kai, wanda ɗan adam shine ma'auni a wurinsu, ko kula Akwai wani iko, akwai wani masani wanda ya san duka ɓangarorin rayuwa na ɗan adam, jiki da ruhi, wanda shi ne ya cancanta ya sama ɗan adam dokoki da haƙoƙa, ya ayyana mashi haƙoƙa. Saboda idan ya zama na cewa kana da haƙƙi, to za ka ga kuma lokaci guda kana da mi, kana da wani nauyi da ya hau kanka. Misali, da shari'a ta wajabta ma mace ɗa'a gawa ga mijinta, za ka ga cewa kuma me, ta wajabta mashi ciyar da ita. Yana da nafaka, yana da haƙƙin ya ciyar. An lura? To wannan kenan. To da abin da yake da alaƙa da wannan, saboda haka muka ce mahangar musulunci a wannan bahasin shine mi? Shine la, Allah ne yake da iko ya sanya ma ɗan adam doka da haƙƙi, yake da iko ya iyakance mashi haƙoƙan shi, ya kuma sanya mashi dokoki. Saboda shi ne ya san ɗan adam ciki da waje, ya san menene zai lamunce mashi arzikin shi a rayuwar shi ta duniya, ya kuma san menene zai lamunce mashi arziki a rayuwar shi ta lahira. Sannan Allah ne ya san ciki da wajen abin da zai cutar da ɗan adam a rayuwar shi ta duniya, ya kuma san ciki da waje na abin da zai cutar da ɗan adam a rayuwar shi ta lahira. Saboda haka da wannan ne mahanganmu ta musulunci ta tafi akan cewa me, Allah ne yake da wannan haƙƙi ɗin, ba ɗan adam ba. Wanda kuma wannan insha Allahu a zamanmu da zai zo cikin zaman makin mai Allah ya ara mana tsawon rai da lafiya, wannan zai bayyana mana da dalilai na hankali. An lura da dalilai na hankali cewa Allah ne yake da wannan haƙƙi ɗin, ba ɗan adam ba. Bayan nan har wala yau a wannan muƙaddima ɗin da muke yi kamun mu shiga cikin bahasi, sai a nan bahasi zai gangaro da mu a ɓangare na biyar. Wanne ne ɓangare na biyar? Ɓangare na biyar shine wa yake da, na farko menene hukuma, menene gwamnati? Duk da kamun mu shiga wannan ɓangare na biyar, wannan ɓangare da na gama magana akan shi na haƙoƙa, fahimta ingantatta ta addinin musulunci da tunani na addini ingantacce shi zai sa ka gane cewa bin dokokin shari'a a rayuwarka suna da wani asasi da wani gini na shari'a, na wata ƙudura wadda tafi ƙarfinka, wadda ita ce ta yi ka, shine Allah, ya kamata ka bi. Wannan zai sawwaƙe kawo laifuffuka a cikin al'umma, saboda kowa a kankin kanshi zai zan cewa me, ya san cewa wannan abun bai dace ba kuma Allah ya haramta shi, ya nisance shi, ko da babu me, babu wani wanda yake kallon shi. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci, idan muka zo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin wannan shiri naku na Abokin Tafiya. Muna tattaunawa ne akan mahanga da tunani na ingantacce na addinin musulunci, inda muka ɗauko bahasi akan abin da ya shafi sani da hanyoyin sani, da yanda hanyoyin sanin suke iya bayyana mana wani abu kamar yadda yake, da kuma sai bahasi na biyu kan samuwan Allah da kuma mutum da kyawawan ɗabi'u da kuma haƙoƙa. Inda muke magana kan haƙoƙa, za mu shiga abu na biyar, wato hukuma, wanda muka ce dukkan waɗannan abubuwa ɗin suna da alaƙa ne da ɗan adam, suna kewayawa ne kan ɗan adam. Wa yake sani? Mutum ne yake sani. Wane ne zai yi imani da akwai wani wanda ya wannan duniya da abin da ke cikinta ya yi shi, ya kawo shi daga wata duniya zuwa wannan duniya, kuma zai mai da shi a wata duniya a lahira, a ƙiyama? Shine dai ɗan adam zai yi imani da wannan. Haka ma ɗan adam ne zai sanin cewa yana da ɓangaren gangan jiki da ruhi, yana da buƙatuwa kuma zuwa ga hanya wadda za ta lamunce mai arzikin rayuwar shi ta duniya da lahira, yana da buƙatuwa zuwa ga wanda zai shiryar da shi ga abubuwan da hankalin shi bai iya kai shi gare su. Haka ma haƙoƙa, wa yake da, akan wa suke tabbata? Akan ɗan adam. Ɗan adam ne yake da haƙƙi nashi na kan shi a kiyaye mai a inda yake rayuwa, sannan kuma wasu suke da haƙƙi mai akan shi. To wa yake da Cancanta ta ya sa mashi wannan haƙƙin, muka ce shine Allah. Sannan muka ce imani da sanin waɗannan wato mahanga ta addinin musulunci da tunani na addini ingantacce zai ba mutane daman su bi dokokin ƙasarsu akan asasin imani, ba wai kila akwai ɗan sanda ba. An lura, ko babu ɗan sanda ko babu wani mai ganin su, sun san Allah da Yesu yana ganin su, za su kiyaye doka da oda ta ƙasa. To muka ce wannan zai gangaro da mu bahasi na biyar, wanda shine na ƙarshe, wanda yake na shida afuwan, wanda shine na ƙarshe a wannan gini ɗin da silsila ta tunani ingantacce na addinin musulunci, shine ɓangaren hukuma. Na farko, menene hukuma? Wato shin tun a tashin farko addinin musulunci yana da alaƙa da siyasa ko baya da alaƙa da siyasa? Siyasa daban, addinin musulunci daban, ko kuma la, addinin musulunci shine ainihin siyasa, siyasa ita ce ainihin addinin musulunci. A nan za ka ga hatta a malaman musulmi an samu saɓani, inda wasu suka tafi akan mahangar cewa mai la, addini baya da wani iko a cikin al'amarin siyasa, addini baya da magana akan harkar siyasa, balle har a zo a yi maganan gwamnati, balle a yi maganan hukuma, addini ba, balle a yi maganan tsara tattalin arziki, tsara ma mutane lahiyarsu, saye da sayarwa da abin da ya kama don la, addini ba. Addini kawai shine mi mutum ya yi imani da Allah, ya shiga masallaci ya yi sallah, in laye ya yi ya yanka abin laye shi ya ci, idan azumi ya yi ya azumi, in hajji ya yi yana da kuɗi ya je aikin hajji. Wannan shine addini. Addini kawai ya ƙare ne me a aiki na ganga, abin da me yake da suna aiki na gangan jiki da imani na zuciya. Amma me ke da alaƙa da tafiyar da gwamnati da rayuwar mutane da shugabancin sula, addini a nan gurin baya da magana. Addini baya da magana, addini shiru yake a nan gurin. An lura? To wannan ɓangare na shida, wanda dukkan waɗannan ɓangarora biyar da muka yi magana suna so ne su tiƙe da mu a wannan ɓangare na shida. Wato za ka iya cewa muƙaddima ne, gabatarwa ne. Asalin bahasi shine wannan ɓangare na shida. Cewa na farko, wa yake da haƙƙin sanya doka a bi a bayan ƙasa? Wa yake da wannan haƙƙi ɗin? Shin ɗan adam ne yake da haƙƙi ya sanya ma kanshi doka a bayan ƙasa, kamar yadda muka yi magana a bahasinmu na nawa, na biyar, a bahasin haƙoƙa da dokoki? Ko kola akwai wata ƙudura, wani iko wanda yake birbishin ɗan adam, wanda ya yi mutum, wanda shi yake da haƙƙi ne sanya ma ɗan adam doka a bayan ƙasa? Inda muka tafi kan cewa zai tabbata insha Allah da dalilai na hankali cewa musulunci ne yake da haƙƙi ya sanya ma ɗan adam doka a bayan ƙasa, da ma'anan musulunci da ma'anan Allah ne yake da haƙƙi ya ayyana ma ɗan adam doka a bayan ƙasa. Kuma siyasa ba ta da bambanci da me? Da addinin musulunci. Kamar yadda addinin musulunci baya da bambanci da me? Da siyasa. Wanda a nan gurin ne za mu zo mu tattauna wane ne shugaba, menene siffofin da ya kamata shugaba ya cika kamun ya shugabanci al'umma. Da sannu zai tabbata cewa wanda ke da haƙƙi ya sanya doka a bayan ƙasa shine Allah. Insha Allahu in muna da tsawon rai da lahiya, wannan da dalilai na hankali zai tabbata. Haka ma kuma shi yake da haƙƙi ya ayyana wanda zai zama shugaba a bayan a doron ƙasa, saboda haƙƙin shugabanci na Allah ne. Inal hukmu illa lillah. An lura, hukunci na waye? Na Allah subhanahu wa ta'ala ne. An lura, saboda haka shi yake da haƙƙi ya sanya wa shugaba jagora. Wannan shugaba ɗin da wannan jagora ɗin, menene siffofin da zai cikawa kamun ya shugabanci al'umma? Tunda yana zama ne kujera ta Allah azza wa jalla. Haka dole ne ya zama na cewa mi yana da wasu wato ma'aunai da siffofi da ya kamata ya cika kamun ya zama me? Kamun ya zama shugaba. An lura, inda da sannu zai bayyana a bahasosan da za su zo cewa wanda yake da haƙƙi ya shugabanci wannan al'umma ɗin shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, da dalilin cewa shine mafi kusa da Allah a cikin halittu, mafi kamalan mutane.
Saboda haka shi ne yake da wannan cancanta ɗin daga Allah. Inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ne yake da haƙƙi ya riƙa sanyawa khalifa shi a bayan ƙasa. Saboda haka wane ne wannan shugaban? Menene sifofin shi? Menene wazifan mabiya akan shugabansu? An lura? Wace irin gudunmawa za su bayar ga tsarin musulunci? An lura? Wannan shugaba ɗin na musulunci, shin wajibi ne a mashi biyayya in ya cika waɗannan sharuɗa ɗin ko ba wajibi ba ne? Ina ne iyakar wato hanyoyi waɗanda za a iya mai biyayya? Ina ne kuma ba a wato biyayya gare shi bata zama me ba, bata zama wajibi ba? Yaya za mu yi mu iya ba da haƙƙin wannan shugaban ta yadda za mu zama da mu da shi mun gina al'umma, mun gina gwamnati ta musulunci wadda take tafiyar da tsarin rayuwa ta mutane? Saboda ba zai yi al'umma ta zauna babu shugabanci ba. Wannan hankali yana hukunta ɗan adam ya zan yana da mi, yana da shugabanci a rayuwar shi. Wa illa ɗan adam zai tsarin rayuwa da zamantakewa zai lalace tsakanin mutane. Saboda ɗan adam yana da ruhin haɗama a rayuwar shi, yana da ruhi na son me sai ɗara iko birbishin me wani ne. Saboda haka dole ne ya zan akwai wani tsari da wani shugabanci da wasu dokoki da za su taka ma wannan ruhin son me ɗaukaka da ɗan adam yake da shi da son danna na ƙasa, domin ya daidaita ma ɗan adam wannan. Wa illa za ka ga mutum bai ƙi jinin a ce duk duniyan nan da abin da ke cikin ta nashi ne ba. Yana da iko akan kowa, zai taka kowa yanda ya ga dama, ya mulki mutane yanda yake so. Abin da son ran shi ya raya mashi ya zama na cewa shine mi, shine daidai, kuma shi za a zartar. An lura? To, a nan ne za ka ga cewa dole ne ɗan adam yana da buƙatuwa zuwa ga mi, zuwa ga tsari, zuwa ga gwamnati wadda za ta tsara mai rayuwa ta. Har wala yau a nan a mahangar Turawa za ka ga suna da abin da muke ce ma dimokuraɗiyya. Mutane ne suke da haƙƙi su taru su zaɓan ma kansu wanda yake mai shugaba. Amma yaya ake yin zaɓin? Wanda in ma da sannu zai zo ya bayyana. Wannan duk cikin abubuwan da za mu tattauna ne nake kawowa a matsayin musamman abubuwa, muhimman abubuwan da za mu tattaunawa a wannan bahasi na ƙarshe. Wanda wannan bahasi yana da alaƙa da arzikin ɗan adam, zai lamunce ma ɗan adam arzikin shi na duniya da kuma me ya lamunce mashi arzikin shi a rayuwar shi ta lahira. Saboda sai in ya rayu akan hukuma ce ta Allah, tsari na Allah, zai iya samun me, zai iya samun arziki na duniya, wato adalci zai iya wanzuwa a tsakanin mutane, zama lahiya, kwanciyar hankali. Sai ya zan ya rayu rayuwa ta addini ya kuma mutu ya shiga aljanna, ya samu tsira a lahira. Saboda haka wannan dimokuraɗiyya ɗin za mu zo mu tattauna a kanta, yaya ake yin zaɓen, ta shin wannan dimokuraɗiyya ɗin tana a ma'auni na hankali daidai ce ko tana da cin gyara ko ba a lura ba. Sannan kuma a musulunci zaɓen shugaba, wannan in mun dawo cikin musulunci, zaɓen shugaba shin wani abu ne da yake haƙƙi na Allah azza wa jalla ne yake da haƙƙi ya ayyana wanda zai jagoranta al'umma ya shugabance ta, ko kuma la al'amarin shura ne, taruwa ake yi a zaɓi wanda yake shugaba a musulunci? Wannan haƙƙi ne na mutane su sanya wanda zai jagorance su, ko kuma la haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala? Idan haƙƙi ne na Allah, yaya Allah ta'ala ya bayanin yanda ya ayyana wane ne Allah ta'ala ya bayyana a matsayin shugaba? Ta ya za mu yi mu gano shi? Menene siffofin shi? Menene iya ikon da yake da shi? Ina da'ira da ikon shi ya tike? Ina ne ikon shi zai iya mi, zai iya nufuzi a cikin mutane? Da abin da yake da alaka da wannan. Saboda haka a taƙaice waɗannan bahasosan gabaki ɗayansu guda shida, in muka tsaya muka kalli silsilansu, muka kalli yadda suke da alaƙa da juna, suke kewayawa akan ɗan adam, su suka haɗu suka ba mu wannan fikira Da mahanga da tunani na musulunci ingantacce, wanda idan muka san musulunci da wannan wato nau'i ɗin da wannan gini ɗin da muka faɗa, to wannan zai ba mu daman sanin waye mu, yaya za mu yi musulunci, ya za mu gina tunaninmu na musulunci, ya kamata mu rayu a rayuwarmu ta duniya don mu zama mai mun samu arziki a duniya, mu kuma rayu rayuwa ta lahira, ya zama na cewa mun samu arziki a gobe kiyama. Waɗannan abubuwan guda shida da na faɗa, kama daga sani, kama daga sanin Allah, kama daga abin da ya shafi shi kan shi ɗan adam da ɓangarorin da yake da shi, da abin da ya shafi a kyawawan ɗabi'un ɗan adam, da kuma haƙoƙa da suke iko akan ɗan adam, da gwamnatin da za ta shugabanci ɗan adam da sauransu, waɗannan guda shidan to su muke kira wato tubali da tushe da asasi na tunani a musulunci, wanda insha Allahu ta'ala idan Allah ta'ala ya ara mana rayuka za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu yi bayani a kansu, mu kuma fahimci yaya suke, ta yadda insha Allah a ƙarshen al'amari za mu fita da fikira da tunani na musulunci ingantacce wanda zai ba mu daman imani da Allah yanda ya dace da karantarwa ta musulunci, da kuma mai aikinmu, wato ɗaukan matakanmu a addinin musulunci su dace akan karantarwa ta musulunci, da kuma aikinmu na waje a rayuwarmu ta yau da gobe shi ma ya dace akan karantarwa ta musulunci. An lura? So insha Allah ta waɗannan abubuwan ne idan muka san su yanda ya dace da kyautatuwa, za mu iya rayuwa akan rayuwar manzon Allah, mu kuma mutu irin mutuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kamar yadda ya zo a addu'a, Allahumma ahini hayata Muhammadin wa ali Muhammadin, wa ahini wa amitni mamata Muhammadin wa ali Muhammad. Allah ka raya ni rayuwar manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, ka kuma kashe ni kashewa irin wadda ka wato ka karɓi raina akan abin da ka karɓi manzon Allah, rayuwar manzon Allah akan shi da iyalan gidan manzon Allah. Wanda wannan sani din na musulunci da wannan nau'i din da muke so mu yi bayani akan shi zai ba mu damar rayuwa irin rayuwar manzon Allah da kuma cikawa irin cikawar manzon Allah da iyalan gidan manzon Allah, wanda babu shakka ita ce cikawa ingantatta kuma ita ce rayuwa ingantatta wadda ta ginu akan asasin sani. An lura, sani wanda ya dace da haƙiƙa, wanda yake waye mana haƙiƙa musanta kamar yadda take, ba akan asasin shakka ba, ko ina gani ba, ko ina zato ba, ko ina tsammani ba, domin inna zanna la yughni min alhaqqi shay'a. Wato zato baya wadatarwa, wato baya tabbatar da abin da yake ba haƙiƙa ba, ba kuma gaskiya ba. Insha Allah idan Allah ta'ala ya nuna mana a zama na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.